والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan hantsi a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya, wanda yake wannan birni na Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya, kuma muke gudanar da wannan tafsiri a sakatariyar ƙungiyar ta jihar Gombe, kuma a ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru fiye da 42 da suka gabata. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, Allah ya sanya masa ayyukansa a mizanin lada. Sauran magabata da suka yi wa musulunci hidima, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya da dukkan mataimakan malam. Mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, mataimakinsa na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir Sa'i na ƙasa, shugaban ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa Alhaji Hashimu Mai Atamfa Kaduna da Dr. Sani Sagir Sokoto, shugaban agaji na ƙasa da ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa Alhaji Ibrahim Shu'aibu, Alhaji Dawuda Kaloma, da sakatarori da kwamitoci da kowa da kowa. Muna addu'a Allah ya sanya mu a aljanna, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai, ya yafe mana kurakuranmu. To alhamdulillah, muna karanta wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa, malamin malaminmu, Allah ji kansu gaba ɗaya, wanda ya rubuta wannan tafsiri yake bayanin cewa ya rubuta wannan tafsiri ne saboda ya ga hankalin mutane da yawa yana komawa kan kissoshi ya bar ƙur'anin. Allah ji kan malam, Allah ya sanya masa wannan lada a mizani, ya yafe masa kurakuransa. To alhamdulillah, yau muna Litinin 18 ga watan Ramadan 1441, daidai da 11 ga watan 5 2020, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Kuma muna cikin Suratu Ghafir. Da yardar Allah za mu tashi aya ta 31 insha Allahu. Saboda haka mun karanto a darasin da ya gabata ɗauki ba daɗi da ake da Fir'auna da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ɗan uwan Fir'auna, ɗan baffansa, ya yi imani da shi. Saboda haka ya yi imani da Annabi Musa, kuma Fir'auna dole zai yi yunkurin kashe shi, don dama iyakacin abin da za a yi kenan a ce a kashe mutum. Saboda haka Fir'auna ya yi yunkuri na kashe wannan bawan Allah, duk da cewa ɗan uwansa ne na jini, amma tun da ya saba masa a aƙida, ya saba masa a tunani, to ya ce kawai a kashe shi. To Allah bai ƙari kwanansa ba, kuma za mu ga yadda ta ƙare insha Allah ta'ala. To mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
Wa qala allazi amana, kaga ya zama kamar shine sunansa ma. Qala allazi amana, wanda ya imani ya ce, yadhkuruhu bi sifatil imani li'annaha hiya allati tahmiluhu ala qawli ma qala. Aka ambace shi da sifarsa domin wannan sifa ita ta sa ya faɗi abin da ya faɗa, ba don ya yi imani ba da bai faɗi abin da ya faɗa ba. Saboda haka ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum mithla yawmil Ahzab, Ni ina muku tsoron kwatankwacin ranar Ahzab, ai yaumi hizbin ba da hizbin, wato ranar ƙungiya bayan ƙungiya, rundunar kafirai da suka taru suka yi niyyar kashe annabawa da cutar da su, Allah ya hallakar da su. Ina muku tsoron irin wannan rana. Mithla badal
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد.
Mithla da'abi qaumi Nuhin, kamar kwatankwacin ɗabi'u na mutanen annabi Nuhu, wa Adin da Adawa, wa Samuda da Samudawa, wallazina min ba'dihim, da kuma waɗanda suka zo bayansu, duk sun yi barna ba su share ba. Mithla badlun min mithli qablahu, ay mithla jaza'i Adin, wato kwatankwacin wato sakamakon ai jaza'i adi, jaza'i adati man kafara, wato sakamakon wato al'adar wanda suka kafirta, qablakum kafin ku, min ta'azibihim fi dunya, na azabtar da su da aka yi a duniya. Wama Allahu yuridu zulman lil ibad, kuma Allah baya nufin zalunci da bayi, bayinsa ne shi ya halicce su, ba zai zalunce su ba. Na'am.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Wa ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum yawmat tanad, ni ina muku tsoron ranar kiraye-kiraye, bi hasbil ya'i wa quri'a bi ithbatiha yawmat tanadi, ay yawmal qiyama, ita ce ranar tashi alqiyama, ya kathuru nida'u ashabil jannati ashaban nari, wato a nan ne wato kiraye-kiraye mutanen gidan aljanna za su kira mutanen wuta, wa bil aks, a wani wuri mutanen wuta za su kira mutanen aljanna. Wan nida'u bi sa'adati li ahliha, kiran na arzutan lahira ne ga waɗanda suka cancanta, wa bi shaqawati li ahliha, haka kuma kiran na tsiyatar ko tsiyar lahira ne li ahliha, ga wanda suka dace da ita, wa ghairi zalika, da wani wannan. Wa nada ashabul jannati ashaban nari.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
Wa nada ashabul jannati ashaban nar, mutanen aljanna sai su kira mutanen wuta su ce an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, su ce musu mu kan mun samu abin da Ubangijinmu ya yi mana alkawari da shi ya tabbata. Fa hal antum wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, shin kuma kun samu abin da Ubangijinku ya yi muku alkawarinsa ya tabbata? Qalu na'am, ya ce eh, kowa ya samu gidansa. Fa azana mu'adhdhinun bainahum, sai mai kira yayi kira tsakaninsu ya ce Allah anatullahi ala zalimin, tsinuwar Allah ta tabbata akan azzalimai. Mutanen wuta su ne azzalimai, kuma su ne la'anar Allah ta tabbata a kansu. A wani wuri ya ce wa nada ashabun nari ashabal jannati.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Allahu akbar. Wa nada ashabun nari ashabal jannati, Mutanen wuta a nan su ne za su kira 'yan aljanna. An afidu alaina min alma'i. Da Allah ku dan kwararo mana ruwa mana ko ma ji sanyi sanyi. Sai ce me?
أو مما رزقكم
Aw mimma razaqakum rabbukum.
ما رزقكم الله.
Aw mimma razaqakum Allah, ko kuma abin da Ubangiji ya arzuta ku da shi. Qalu, sai su ce inna Allah harramahuma alal kafirina, Allah ya haramta su ga kafirai, saboda haka babu ruwa, babu mimma razaqana rabbuna. Kenan ba ruwa ba abinci. Allah kiyaye mu. To ya ce me?
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Shine ya ce maka yawma tanad, kiraye kiraye. Yan aljanna za su kira yan wuta, yan wuta ma za su kira yan aljanna. Amma dai a ƙarshe ba fahimtar juna za a yi ba, don aiki ya bambanta tun a duniya, saboda haka sakamako ya bambanta. Allah subhanahu wata'ala ya ce yawma tuwalluna mudbirin, ranan nan da ake wannan kiraye-kiraye ita ce ranar da kuke juya baya a guje, an mawqifil hisabi, ko ƙoƙarin barin wurin hisabi, ilan nari, a tafi wuta, an gama komai. Malakum min Allahi min asim, ba ku da wani makiyayi da zai kiyaye ku min Allahi, ya kiyaye ya hana Allah ya muku azaba. Wa man yudlilillahu, wanda duk Allah ya batar da shi, fama lahu min had, to ba shi da mai shiryar da shi. Allah kiyaye mu da bata. Na'am.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Na'am. Walaƙad ja'akum Yusufu min qablu, to tun da can Yusuf ya zo muku alaihi salatu wassalam, ai qabla Musa, kafin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa huwa Yusuf ibn Yaqub, bainahu wa baina Musa 400 sana, shekara 400 ne. Qalahu Suyuti, Imamu Suyuti ya faɗi wannan magana fi tahbirihi. Imamu Suyuti yana da tafsiri da ake ce masa Kitabu Tahbir fi Ilmi Tafsir. Wannan Imam Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Suyuti yana da wannan littafi, a ciki ambaci wannan. Ina fata an gane. Saboda haka wakila an ce huwa Yusuf ibn Ibrahim ibn Yusuf ibn Yaqub, an ce wannan Yusufun ne. Yace ya zo muku bil bayyinati, da hujjoji bayyananu, al-mu'jizatu, al-mu'jizati zahirat, mu'jizozi a fili. Fama ziltum, amma ba ku gushe ba, fi shakkin, cikin kokonto, mimma ja'akum bi, na daga abin da ya zo muku da shi, hatta idza halaka, har sai da Allah ya karɓi rayuwarsa ya mutu, qultum, kuka ce, min ghairi burhanin, kuka faɗi magana ba hujja, lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula, Allah ba zai sake aiko manzo ba bayansa. Ai falan tazalu kafirina bi Yusuf wa ghairihi, ba ku gushe ba kuna masu kafircewa da Yusufu da waninsa. Kazalika, haka al'amarin yake, mithlu idlalikum, kamar yadda batanku yake, yudhillillahu man huwa musrifun, Allah yake ɓadda wanda ya kasance mai barna, mushrikun, mai haɗa Allah da wani, murtab, mai tababa akan maganar Allah, shakin, mai kokonto, fi ma shahidat bihil bayyinatu, shaidu sun tabbatar da abin, amma shi ya zo yana kokonto. To haka Allah yake ɓadda shi. Allah shirye mu. To mu je.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Allazina yujadiluna fi ayati llahi, waɗanda suke jayayya cikin ɓata ayoyin Allah, ay mu'jizatihi, mu'jizozinsa, mubtada'un bi ghairi sultanin, kuma suna jayayyan nan ne babu hujja, atahum, wacce ta zo musu, kabura jidaluhum, jayayyarsu ta girma, khabar mubtada, makatan ta girma a zama abin kyama inda Allahi, a wurin Allah, wa inda allazina amanu, da kuma wurin waɗanda suka yi imani. Kazalika, ai hakan nan ne, mithla idlalihim, misalin batan su, ya taba'u Allahu, Allah yake yimki, bidalali, da batan da mai bata yayi, ala qalbi kulli mutakabbirin, ala kulli qalbi mutakabbirin, akan zuciyar dukkan mai girman kai, jabbar, mai tsaurin kai, biduni tanwinin, wato ana karanta kalbi ba kalbin ba, biduni tanwin a fi kalbin, wa ƙuri'a bihi, ana karantawa da tanwini a ce ala kulli kalbin mutakabbirin jabbar, ana karanta haka ai masa sifa da mausu. Wa mata takabbara alqalbu, a duk lokacin da zuciya ta yi girman kai, takabbara sahibuha, to mai ita ma zai girman kai. Wa bil aks, al aksu bil aksi, sun kuye ma haka ne. Idan mutum ya girman kai, zuciyarsa za ta yi girman kai. Idan zuciya ta yi girman kai, mai ita zai yi girman kai. Dama ita zuciya ita ce inji, zuciya ita ce inji. In ka kwatanta shi da abin hawa mai inji, dan adam shine bodin. Duk girman bodi dukkansa, idan inji ba kyau, ya kaga in aka ce a je Lagos akwai matsala ko babu? To saboda haka duk wanda ka gan shi jiki mai kyau, wato ta abin na jikunansu in ka gani abin sha'awa, to amma zuciya ba kyau, in ta ɓaci to gangan jiki gaba ɗaya ya ɓaci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan, fa inna fil jasadi mudghah, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. A cikin jiki akwai wata tsoka, ita ce zuciya. Idan ta ɓaci, idan ta gyaru ta yi kyau, duk jiki ya gyaru. Allah ya gyara mana zukatanmu. Saboda haka a wanke zukata ɗin nan fa shine kan gaba jama'a. Wallahi a riƙa wanke zukata. Eh, kana ta wanke hannu amma ka bar zukatanka da dauda. A haɗa duka biyu, wankin zukata shine farko. In zuciya ta yi kyau, harshe ya yi kyau, kunne ya yi kyau, ido ya yi kyau, kowanne ya yi kyau, ciki ya yi kyau, ba a ɗura masa haram ba, wato al'aura ta yi kyau, ba a sanya ta haram ba, to da yardar Allah aljanna direct. Allah gyara mana zukatanmu. Sannan kuma duk wasu dokoki da aka zo aka faɗa sai a yi tabi, an riga an bi na Allah, to bin dokokin ɗan adam kuma da sauƙi insha Allah ta'ala. Ina fata an gane. Saboda haka hakan nan Allah yake yimki a zukatan dukkan mai girman kai. Ya ce maka wa kullu alal qira'ataini, da ya ce kullu akan ƙira'a biyun duka, li umumi dalali jami'al qalbi la li umumi qulubi, wato don bata ya game dukkan zuciya ne, zuciya ce guda ɗaya, batan ya game ta gaba ɗaya. Kamar in aka yi ɗigo, kamar da aka ce in mutum ya bar juma'a guda uku da gangan ko don walakanta juma'a, za a yi masa baƙin ɗigo a zuci, kamar yadda za ka sa tawada a madubi. Idan juma'a ta ƙaru ta zama biyu, sai wannan ɗigon ya ƙara faɗi. Idan juma'a ta zama uku, sai wannan ɗigo ya ƙara faɗi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shine rana kenan da Allah ya ce kalla bar rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Tsatsa kenan. Sai ga kullum zai bar juma'a 100 ma bai damu ba. Saboda me? Saboda rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Allah kiyaye mu. Wa qala fir'aunu.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب.
Na'am.
أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
To ya ce wa qala fir'aunu, fir'auna ya ce ya Hamanu, ya kai Hamana, wazirinsa ne, ibn li Sarhan, ka gina min dogon gini. A gina masa dogon gini. Ya ce me? La'alli ablughul asbaba, domin ni ina so in kai ga wasu hanyoyi, asbabar samawati, in tafi hanyoyin sama gaba ɗaya, ɗuruƙaha almuwassilata ilaiha, ina son in samu hanyar da za ta kai ni sama. Fa attali'a ila ilahi Musa, in tsinkayo ubangijin Musa ɗin. To sai yaya? Sa'anan muna ga Fir'auna duk da haukansa na kafirci ya san ubangijin Musa a sama yake, dan bai ce ku tona min rami in leko shi ba, ko ya faɗa? To kaga ya fi 'yan bid'ar da suke cewa Allah baya sama, ko ba haka ba ne? Ya ce a gina masa dogon gini ya tsinkayo, kaga fa'attali'a, in tsinkayo, kaga ko ya hau saman ma ya gani tsinkayowa zai daga nesa ke. In ka dace na tsinkayi abu kaza ko, to da Hausa ma'anansa na hango daga nesa, kaga ashe ba zai iya zuwa gun ba. Fir'auna akwai wayo na banza na kafirci. Bin nasabi jawaban libni, idan aka ce fa'attali'a jawabi ne na ibni li, wa quri'a bin raf'i fa'attali'u aqafan ala ablugh, wato idan aka ce fa'attali'u adafi ne ila ilahi Musa, ina son tsinkaye ubangijin Musa, wa inni la'adhunnuhu kadhiba, ni na tabbatar makaryaci ne. Inni an ce zanna, idan inni ya bi to tabbaci ne, saboda haka ina tabbatar da cewa makaryaci ne. Fi anna lahu ilahan ghairi, da yake cewa yana da wani Ubangiji abun bauta ba ni ba. Qala fir'aunu zalika tamwihan, Fir'auna ya faɗi wannan magana ne don ƙoƙarin rudar da mutanensa. Wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi, haka ake ƙawata wa Fir'auna mugun aikinsa, yake ganin kyansa a idonsa, saboda haka kyau yake gani duk munin aikin. Wa sudda anis sabil, kuma an toshe shi daga hanyar Allah, dariqil huda, hanyar shirya, bi dhammi sadi wa fatahiha, ana karantawa wa sudda, ana karantawa sadda. Wa ma kaidu fir'aunu, wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab, makircin Fir'auna bai zama cikin komai ba face cikin halaka. Fir'auna ya halaka, ya halakar. Allah kiyaye mu. Mu je.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
Wa qala alladhi amana, har yanzu mai imanin nan ya ce, yau sunansa kenan, alladhi amana, ya ce ya qaumi tabi'uni, ya ku mutane ku bi ni, mutane na ku bi ni, bi ithbatil ya'i wa quri'a bi hasbiha, ya qaumi tabi'uni ko ittabi'uni, kamar yadda yake a nan. Ahadikum sabilar rashad, zan shiryar da ku hanyar shiriya wacce za ta kai ku zuwa ga tudun sun tsira. To mu je.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Allahu akbar. Wa ya qaumi, ya ku mutane na, ya qaumi, ya ku mutane na, innama hadhihi alhayatu dunya mata', wannan rayuwa ta duniya ɗan jin daɗi ne kawai, shine innama, ai tamattu'un yazul, Jin daɗi ne kawai ɗan lokaci zai gushe. Wa innal akhirata hiya darul qarar, amma lahira ita ce gidan dawwama. Saboda haka akan gidan dawwama, wato ka bar shi ka zaɓi gidan temporary, ga gida da aka gina permanent building na kumfa ya kun. Mutumin da ya zaɓi temporary ya bar permanent, akwai rashin tunani gare shi. Ya ce me?
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها.
Haka ne.
ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Na'am. Man amila sayyi'atan, wanda ya aikata mugun aiki, fala yujza illa mithlaha, ba za a yi masa sakamako ba face daidai da aikinsa. Yayi sayyi'atan ɗaya, ba za a rubuta ba ma da farko, za a jira ko zai tuba, saboda Allah yana son ladan bayinsa yayi yawa, zunubinsu yayi kaɗan. Idan aka ga ba zai tuba ba, da gaske yake ya doge, sai a rubuta masa ɗaya. Ina fata an gane. Wa man amila salihan, amma wanda ya aikata aiki na ƙwarai, min zakarin aw untha, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, alhalin yana da imani, fa ulaika yadkhuluna aljannata, to waɗannan kan za su shiga aljanna. Allah ya sa muna ciki. Domin lada ɗaya mutum ya aikata sai a ninka shi ya zama 10 ƙaranci. Akwai inda za a ninka sau 700, akwai inda Allah zai ninninka gwargwadon yadda ya so. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Gwargwadon imani mai imani. In ka ciyar da addinin musulunci gaba ta hanyar taimaka masa, taimakawa masu addinin don addinin ya haɓaka, to wannan ladansa ƙaranci 700. Sai a duba zuciyarka kuma bayan an ba da 700 ɗin, yaya kyan zuciyarka yake? Idan kyan zuciyar ya kai kyau, sai a ƙaƙƙara gwargwadon abin da Allah ya so a kan 700 ɗin. 700 kan tabbas. To amma wasu duk da wannan garaɓasa da Allah yake bayarwa da bonus da Allah yake bayarwa, in an je an auna aiki sai a ga sikeli ɓangaren zunubin ya fi rinjaye. Allah kiyaye mu. Ƙanana dai wanda ake ba da ɗaya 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 jifa jifa, a ce sun yi yawa har sun fi waɗanda ake yawaitawa kullum rinjaye, to gaskiya hasara ta yi yawa. Allah kiyaye mu. To saboda haka ya ce waɗannan su za su shiga aljanna bi fatihin wa dhammin, ay alkha'i wa qura bil aksi, yurzaquna fiha bi ghairi hisab, ana ba su abinci a ciki ba tare da kidaya ba. In ga gana cewa mai gida na cewa a wani mudu biyu ni saura mudu nawa ne kam, nawa muka ɗiba, saura nawa, abin wadata ta kai wadata jama'a. In gana ce gashi nan kowanne ko ga dama kuɗi ba, eh ba sai kun tambaye ni ba dama. Idan kuka ga baki sun karu a ƙara abinci. Akwai gida mai wannan dokar. Eh, wani kuma ya ce komai baki kara wuce magi uku. Eh, akwai wanda aure mutu saboda magi. To kaga dai magi dai fi sabila ya kashe aure, ba gara yi lami ba. Da wallahi da aure mutu gara a sha lami, kowa ya ci haka, ya riƙa rintsa ido in zai lauma, ya haɗiye ya sha ruwa. Da dai kisan aure wallahi gara wannan ya fi sauƙi. Wa ya ƙaumi.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Kuma waccan aya da muka karanta tana nuna cewa musulunci Baya nuna bambanci tsakanin mace da namiji. Min zakarin aw untha wa huwa mu'min. Sharadi imani kawai. Saboda haka masu cewa musulunci na zaluntar mata, ƙarya suke yi. Mutum ya koma gargajiya mana ya gano yadda mata suke azabtuwa. Har yau ɗin nan wasu matan su suke noma, kuma da mijinta da komai da 'ya'ya, ta ina a gona. Aga mata a nan, alhamdulillah, matan musulmi su wanke 10 ne su tsoma 5. Saboda me? Saboda ana bin shari'a gwargwado. Amma yanzu mutum zai je yana aiki fa, amma ya samu salaran sai ya sha giya. Matarsa kuma tana can tana ɗaukan kwankere da goyo da tsohon ciki. Amma musulunci kafin zuwansa mace ta shiga uku, sai yadda ita ake kamar akuya, a gaje ta kamar yadda za a gaji akuya. Amma da musulunci ya zo ya ce lirrijali nasibun mimma kasabu wa linnisa'i nasibun mimma iktasabun. Maza suna da rabo gwargwadon aikinsu, mata ma suna da rabo gwargwadon aikinsu. Kowa ya yi aiki a duniya ya samu sakamako gwargwadon aikinsa. Mace ta mallaki dukiya, mace ta mallaki duk kadarori da namiji yake iya mallaka, musulunci bai hana ba. Kuma dokokin da suke kan namiji haka suke kan matar. Amma abu ɗaya ne fa a nan muke jin watakila ya yi ɗan sauƙi. Mata suna zakka sosai ko irin na maza. To amma akwai hajiyoyi fa, wata hajiyan ta fi mijin ma wadata. An ya ga miji yana ƙoƙari amma ita shiru. A ina ga ba su sani ba, a faɗa musu yadda Allah yake wajabta zakka ko ya wajabta zakka akan maza, haka ya wajabta zakka akan mata, haka ya wajabta zakka akan yara ƙanana, haka ya wajabta zakka akan mahaukaci. Duk wani wanda yake ɗan adam ne, in ya mallaki nisabi, musulmi ne, to wajibi ya yi zakka, ko yana da hankali ko ba shi da shi, waliyansu za su yi masa zakka. Yara ƙanana waliyansu za su musu zakka. Wannan ita ce shari'ar musulunci. Na'am. Wa ya qaumi, ya ku mutane na, mali ad'ukum ila najati, me yasa meni ina kiran ku zuwa ga tsira, wa tad'unani ila nar, kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Na'am.
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Yace tad'unani li akfura billahi, kuna kirana in kafirce wa Allah, wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm, in hada shi da wani ga abin da bani da iliminsa, wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, alhali ni ina kiran ku zuwa ga mabuwayi al-ghalibu ala amrihi, mai rinjaye akan al'amarinsa, al-ghaffar, mai yawan gafara liman taba, ga wanda ya tuba. Abin da nake muku kenan, amma ku kullum kirana kuke in bauta wa wani Allah, in kafirta da Allah. La jarama.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
La jarama haqqan anna ma tad'unani ilaihi, tabbas abin da kuke kira na zuwa gare shi, li'a'budahu, don in bauta masa, laysa lahu da'watun, ba shi da amsa kira, ko ka kira ba zai amsa ba. Walau sami'u mastajabu lakum, ko da sun ji kiran bisa kaddarawa ba za su amsa ba. Ai istijabatu da'watin, ba su da ikon amsa kira fi duniya, a duniya, wala fil akhirah, ko a lahira. Wanda kake kira a duniya in baya kusa da kai ina zai ji? Ka kira mutumin ka kwalla kira yanzu mutum yana Kano, ina zai ji ka? Sai dai a waya, ko ba haka ba ne? Yawwa, Wanda kuma yake bauta wani Allah, shi iya ga cewa zai kira ko da wanda ba shi da rai. Ka san ana cewa, ya ce wai in za ka faɗi, maimakon inda Allah subhanahu wata'ala ya ce a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani ya faɗi ya ce Shehu da Bello. Ko ba a yi jama'a ƙasar nan da Shehu Ahmadu Tijjani? Jama'a, an yi ko ba a yi ba? To amma yanzu don Allah duk ɗan yankan mutum kana cikin mutane, mota ta yi gala-gala ko kuma kai tuntuɓe, za ka iya buɗe baki ka ce Shehu Ahmadu Tijjani? An daina, amma ai da ana yi. Don kai mutum ya kira Shehu Ahmadu Tijjani, ba shi da alaka da shi ne? Yawwa, to kaga kenan a hankali a hankali ana dainawa ko? Aje zuwa dai, a yi karatun, a fahimci karatun, a yi aiki da karatun, a yi aikin don Allah. Allah taimake mu. Ba su da amsawa a duniya da lahira. Wa anna maraddana, ai makomar mu, ila Allah, zuwa ga Allah ne. Wa annal musrifina, masu barna kafirai, hum ashabun nar, su mutanen wuta ne. Ay yadkhulunaha, suna shiga wutar, wala yufariqunaha abada, ba za su rabu da wutar ba har abada. Muje.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله.
Don.
إن الله بصير بالعباد.
Qala alladhi amana ne fara yanzu. Mai imanin nan min ali fir'auna yaktumu imanahu, sai ce fasatazkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku tuna abin da nake faɗa muku, idza ayantumul azaba, idan kuka ga azaba kiri-kiri. Wa ufawwidu amri ila Allah, ni abin da nake kawai ina mai da al'amari na ne zuwa ga Allah. Inna Allah basirun bil ibad, Allah mai basira ne ga bayinsa gaba ɗaya. Qala zalika lamma tawa'aduhu, ya faɗi wannan ne lokacin da suka yi masa alƙawarin kisa, narkon azaba, bi mukhalafatihi dinahum, don ya saba addinin su, wa aradu qatlahu, suka yi nufin kashe shi, fa farra hariba min bainihim, ya juya baya gudu daga cikin su. Fa arsala fir'aunu khalfahu da'ifatan, sai fir'auna ya aika bayan sa, ya aika jama'a, ya ce ku je ku kamo shi, liyaktuluhu, don su kashe shi. Fa akalati siba'u ba'dahum, sai namun daji suka cinye sashen su. Yawwa, madalla. Wa raja'a ba'dhum hariba, saura suka dawo a guje, dan kare da kyar suka iso gida. A faqatalahum fir'aunu, kaga da ce kai ina aikin da na sa ku kuka zo a guje? Allah ya sauke. Sai fir'auna ya kakkashe su, ai qatala man raja'a uqubatan, ya kashe duk wanda ya dawo saboda yi masa azaba, ala adami qatlihi, saboda ya ki kashe Musa, ya ki kashe rajulun mu'minun, ya ki kashe rajulun mu'minun, lidhalika ar-rajul al-mu'min, ya ki kisa ga wannan mutumi mai imani. To ya aka yi?
فوقاه الله سيئات ما مكروا وأحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, sai Allah ya tserar da shi mugun aikin makircin su, bihi min al na kisa da suka ce za su yi. Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, sai mummunar azaba ta tabbata akan mutanen fir'auna tare da fir'auna din, wato ai al-gharqu shine nutsewa a teku. Saboda haka magana ba ta kare ba. Saboda fir'auna mugu. To mu je.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Annaru yu'raduna alaiha, wuta ce kawai za su dinga ƙonuwa da ita, yuhraquna, za a dinga ƙona su, guduwan wa ashiya, safiya da maraice. Wa yawma taqumu sa'atu, kuma ranar da kiyama take tsayuwa, yuqalu lil mala'ikati, sai a ce wa mala'iku, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, Ku shigar da mutanen Fir'auna matsananciyar azaba. A bi fatahil hamzati wa kasril kha'i amrun lil mala'ikati, an umarci mala'iku ne kenan, adkhilu. Wa fi qira'atin bi hamzati waslin wa dammil kha'i wa yuqaddaru ya'un nida'i qabla ali fir'aun, ay udkhulu ya ala fir'auna ashadda al'azab, udkhulu ya ala fir'auna ashadda al'azab, ya ku mutanen fir'auna ku shiga da kanku tsananin azaba. Faka annahum umiru an yadkhulu nara bi anfusihim, kai ka ce an umarce su ne su shiga wutar da kawunansu, ba wai shigar da su za a yi ba. Ɗaya kaulin Allah ne zai ce mala'iku ku shigar da su, wannan kaulin kuma ku shiga da kanku. Wanne ne mai kyau? Wuta kan aka shiga da a shigar da kai, wanne ne mai kyau? Allah kiyaye mu. To mu je. Alhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم.
الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم.
صلى الله عليه وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Malam mai tambaya na farko yana cewa da fatan malam ya tashi lafiya. Malam, ina son a min bayanin yadda ake niyyar sallar janaza na namiji, mace, babba da yaro.
Alhamdulillah, sallar janaza yadda ake niyyar kowace sallah haka ake yi. Ita sallar janaza sunna ce inda mutum zai niyya ta sallar janaza a zuciyarsa kuma a matsayin sunna, sannan ya ci gaba da godiya ga Allah, ya yi sana'u alallahi, sannan ya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kabbararsa ta huɗu ya ci gaba da yin addu'a ga mamaci, mace ce ko namiji. Mace lamirin mace kawai zai yi, namiji lamirin namiji kawai zai yi, saboda shi larabci ya sha bamban da sauran harsuna. Idan mace ce akwai yadda lafazin da ake mata, in namiji ne ma haka, Allahumma ghafirha warhamha. Idan mace ce kenan. Idan namiji ne, Allahumma ghafir lahu warhamhu, hakaza. Duk lamiri inda zai samu lamiri to sai a yi lamirin namiji in namiji ne, in mace ce a yi lamirin mace. Haka yara ƙanana su kuma bambancin su kawai ana danganta addu'an ne ga iyayensu. Allahumma ja'alu zukhran wa faradan wa ajra liwalidayhi, Allahumma ja'alu fi kafalati sayyidina Ibrahim. Bambancin kenan. Kuma ina fata mai tambayar ya shiga makaranta, akalla dai ya karanta fiqihun musulunci don ya san yadda zai ibadarsa a duk lokacin da ya tashi yi.
Wannan ya ce malam, idan mutum zai yi sallar nafila zai yi kama ne ko babu?
Sallar nafila ba ta da ikama, za a shige ta ne da niyya kawai. Sallar da ake yi wa ikama ita ce sallar farilla. Na'am.
Wannan ya ce malam, ina son a yi wa waɗanda suke riƙe da dukiyar marayu wa'azi.
To, wa'azi ana yi babu shakka, sai dai a ƙara tunatarwa cewa rikon dukiyar maraya abu ne muhimmi ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi saboda muhimmancinsa, domin wani zai rasu ya bar 'ya'ya ƙanana, su ake cewa marayu wanda ba su zama baligai ba, kuma dukiyarsu ba a so wawa ya riƙe dukiya ko babba ne, bare ma yaro ƙarami. Saboda haka wajibi ne a tsare dukiyar da kyau. Idan har mutum ya riƙe dukiyar maraya, baya riƙewa shi kaɗai, sai an sa shaidu da jama'a, musamman zamaninmu na yau. A zauna a yi shaidu, in a banki za a ajiye, a ajiye, in za a yi kasuwanci da dukiyar maraya, shari'ar musulunci ta faɗi yadda za a yi. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yi kasuwa da dukiyar marayu don kar zakka ta raunana ta, domin akwai wajibcin cire zakka duk da cewa yara ne ƙanana, amma idan ana ta cire zakka, ana ta cire zakka, dukiyar ba ta ƙaruwa, to dukiya za ta yi rauni. Saboda haka a yi ƙa'ida, a yi sharaɗi, a riƙa kasuwanci da dukiyar marayu. Wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf.
Wanda yake kasuwanci da dukiyar maraya ko marayu, idan ya zama mawadaci ne, ya kame ya yi don Allah, ya taba su ribar kawai. Idan kuma mabukaci ne, ya ci dukiyar bil ma'ruf yadda shari'a ta ce, da sharaɗi in an samu riba kaza, percentage kaza na dukiyar maraya, percentage kaza na mai aiki. Amma wannan ba shine kawai zai ce na ɗauka, a ba a haka. Sai da zo a yi rubutu, a sa shaidu, a ce kaza ce, a yi wannan. Yawanci ana sakaci tsakani da Allah, a riƙe dukiyar kawai ana ta jujjuyawa, ana ta jujjuyawa. Saboda haka in ba sa'a ba kuma dukiyar ta samu matsala, kaga maraya ya yi asara. Idan ya girma ya ce ina dukiyar babansa, a ce ai tana gun wane, shi kuma wane babu komai a hannunsa. Allah ya sawaƙe. Kuma cin dukiyar maraya da zalunci, Allah subhanahu wata'ala ya faɗi narkon azaba ga waɗanda suke cin dukiyar maraya da zalunci. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wanda suke cin dukiyoyin marayu da zalunci, kaga zulman aka hana, amma adalatan wa qistan ya halatta da shaidu da komai. Amma inda zalunci ne to wuta kawai suke ci, wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu za su shiga wutar sa'ira. Allah kiyaye mu, Allah tsare mu. Dukiyar maraya akwai hatsari, wajibi ne a lura da ita da kyau. Na'am.
Wannan ya ce, malam, ko ya halatta mutum ya baiwa mahaifinsa zakka ko ƙaninsa?
Top din. Wai ya halatta mutum ya baiwa mahaifinsa zakka ko ƙaninsa? Na farko dai tukunna mahaifi da mahaifiya da 'ya'yansa ƙanana waɗanda suke dole lura da su, da waɗanda suka girma amma suna da larurar da ba za su iya nema da kansu ba, wajibi ne a kansu ya ciyar da su. Waɗannan ba zai ba su zakka ba, kuma in ya ba su ma ba ta yi ba. To ƙannansa fa, ƙannansa shari'a ba ta ɗora masa ciyar da ƙannansa ba, zai iya ba su zakka. Haka mata ba ta iya baiwa mijinta zakka, amma miji ba zai baiwa matarsa zakka ba. Amma a lura da kyau, kar a ce ya halatta ki baiwa mijinki zakka ki ɗebe duka ki bashi saboda kuna tare. Ya halatta ne aka ce a cikin waɗanda za ki baiwa, in kin sa mijinki matalauci wanda ya cancanci ya ci zakka, shari'a bata hana ba. Ina fata an gane.
Malam, wannan ya ce, menene hukuncin yin family planning a musulunci?
A musulunci abin da yake da tanzimul usra, ba tahdidul usra ake cewa ba a musulunci, ba a ce ƙayyadewa, sai a ce tsarawa. Idan akwai larura, in dai tsarawa za a yi, watakila mata tana da laruran yawan haihuwa, ko kuma ta kai lokacin ma da ba za ta iya haihuwar ba, to ya halatta a tsara yadda za a tsaye da haihuwar ma gaba ɗaya, saboda illa kar a je a yi biyu babu. Sa'an nan kuma idan ya zamanto akwai larura ta wani ɗan, ana samun ciki akai-akai, kunika da ake faɗa, to wannan ma ya halatta a tsara don kar kowanne daga cikin 'ya'yan ya cutu ko uwar ma kar ta cutu, amma ba a ƙayyade ba. Saboda haka shari'a ta yarda da wannan, amma nan ma da sharaɗi. Sharaɗin me? Ba zai cutar da matar ba, ba zai cutar da mijin ba, ba zai cutar da wanda ake tare da shi ba na 'ya'yan. In ya an tsara wannan bisa shawarar likita ƙwararre, ana ce a tabibul aminu a musulunci, likita amincacce wanda ya san aikinsa. To in ya ba da shawara ya halatta abi, amma a lura da cewa musulunci kullum ba wai cewa yake a ƙayyade ana tsoron talauci a haifi biyu irin na bature, ya haifi biyu ya tsaye da haihuwa duk suka mutu. To kai ka ce kana son 'ya'ya guda biyu, to yanzu babu ko ɗaya, kuma ba auren mata kake ƙari akan ɗaya ba, bare ka ce bari ka ƙaro wata. To kaga an samu matsala ko? Saboda haka wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, kar ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci. To wani ya ce shi tun ɗan bai zo duniya ma zai hana shi zuwa. To wannan ba daidai ba ne. Wanda Allah ya bashi yadda zai yi, ya yi.
Wanda kuma yake da larura, to ya lura da larurarsa. Tarbiyyantarwa dai tilas, ciyarwa tilas, shayarwa tilas, tufafi tilas, sawa a makaranta tilas, koya masa addini tilas, koya masa rayuwa tilas. Idan uba waɗannan abubuwa sun cika a gare shi, to zai iya ya yi aure ko da nawa ne, daga biyu zuwa huɗu. Amma kowa ya lura da tattalin arzikinsa. Shi yasa ake cewa mutum ya ƙara mata, ya ƙara faɗin gona, ko ba haka ba ne? Idan kana zuwa kasuwar ƙauye uku sai ya ƙara mata, to ka ƙara ta ɗaya ko biyu. Saboda me? Saboda masu ci sun ƙaru, akwai buƙata abincin ya wuce na da. Haka ne jama'a, ko ba haka ba ne? To Allah taimake mu. To kaji a musulunci tanzimul usra ake cewa, tsara iyali, ba tahdid ba, ba iyakancewa ba irin na bature. A ce wayo Allah za mu yi yawa. Da aka yi ƙidayen ta ƙarshe, aka samu Najeriya miliyan 140. Shugaban ƙasa mai girma Obasanjo a wancan lokaci a talabijin NTA ya karanta, ya ce an ba shi report, ya ce ya yi baƙin ciki da ganin report ɗin. Ya ce ya ta faɗa, ya ce yanzu fi sabilillahi wannan, ni na ce fi sabilillahi ba shi ya faɗa ba, yawwa karku ce shi ya faɗa. Ya ce yanzu wannan ƙasa nawa za mu zama nan gaba? Miliyan 140 dai. Yanzu ya za mu yi mu ba su makaranta, ya za mu yi mu ba su magani asibiti, ya za mu yi musu hanyoyi, ya za mu yi mu ba su ruwa? Yana ta faɗa haka. To kaga yanzu ana ce miliyan 200 da wani abu, ai kaga abu ya wuce nan ko? Saboda haka yawan mutane yana tsorata kafirai. To musulunci kuma baya tsoro, shi kwadaitarwa yake yi. Illa iyaka kana da iko da za ka yi duk abin da shari'a ta ce kai wa 'ya'yan, shikenan. Na.
Wannan ya ce yana so a bambanta masa tsakanin annabi da kuma manzo.
Annabi shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko, ya umarce shi da yin aiki, bai ce ya faɗa wa kowa ba. Amma wanda in aka ce kuma ya faɗa wani bayan an ce ya yi, ya aikata, ya faɗa wani zan su aikata, ya yi kira zuwa ga aikatawar, to ya zama rasulu kenan, ya zama manzo. Ina fata an gane. Annabi an umarce shi ya yi, amma ba a sa shi ya kira wani ya yi ba. Amma manzo an ce ya yi kuma ya kira wani su yi tare. Na'am.
Wannan ya ce Allah ya ji kan iyaye ya musu rahama.
Amin.
Ya ce malam ya kasance yana wasa da al'aurarsa har sai ya yi inzali, aƙalla yakan yi haka sau biyar ko fiye da haka a rana. Sai ya ce cikin azumi. To malam, haka menene hukuncin yin haka? Kuma menene makomansa?
To lallai to wasa ana ce nakihul yadi, nakihul yadi, mai aurar hannunsa. Wannan haramun ne a musulunci, kuma ya zo a cikin littattafai da yawa na shari'a cewa wanda duk yake auren hannunsa to ya shiga la'anar Allah. Allah kiyaye mu. A cikin wannan tafsiri Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, al-Sheikh ya kawo a suratul Muminun, qad aflaha al-muminun, inda ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, wanda suke kiyaye farjojinsu, illa ala azwajihim, sai ga matansu kawai na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damansu ta mallaka, fa innahum ghairu malumin, su ba abubuwan zargi ba ne a wannan. To malam ya kawo bayani na malamai da suka haramta mutum ya amfani da hannunsa, tunda an ce illa ala azwajihim, sai ga matansu ko kuma kuyangunsu. To inda ba matarka ba, ba kuyangarka ba, to haramun ne ka fidda mani ta wannan hanya, saboda ita wajibi ne a nisanci wannan. Saboda haka ya ce wanda ya yi amfani da hannunsa ya fidda mani, to wannan ya shiga cikin mummunan hali, kuma ra'ayin jumhurin malamai ne, ra'ayin jumhurin malamai ne.
Amma Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal ya ce idan mutum ya cika sharuɗa guda uku, to in yayi shi ba abin zargi ba ne. Na farko, ya yi da hannunsa ba da hannun wani ba. Na biyu, ya rasa kuɗin aure na ya. Na uku, ya rasa kuɗin sayan kuyanga. To in ya yi da hannunsa to ba laifi. In kun je ku duba Suratul Muminun a wannan wuri da na ambata, amma jumhurin malamai ba su yi wannan tafsili ba, amma dai an rubuta wannan bayani da na yi. Saboda haka idan har mutum yana neman kuɓuta, yabi wancan hadisi da ya ce ya ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, wanda yake da ikon ɗaukar ɗawainiyar aure yayi aure. Fa innahu aghaddu lil-basar, domin shi aure ya fi sa rintsa ido daga kallon haram, wa ahsanu lil farj, ya fi kiyaye al'aura. Faman lam yastati', wanda ba shi da iko yayi aure fa alaihi bis-sawm, an hore shi da yin azumi. Fa innahu lahu wija'un, azumi garkuwa ne gare shi, zai hana shi aukawa cikin haramun. Falyasta'fif alladhina la yajiduna nikahan walyasta'fif alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ko wanda bai samu damar yin aure ba to ya kame, ya kame fa aka ce hatta yughniyahum Allahu min fadli, har sai Allah ya wadatar da shi ko da su daga falalarsa. Kaga kenan kamewa shine ayi azumi din, kuma da yardar Allah ya fi aukawa cikin wancan hadari. Allah kiyaye mu. Na'am.
Alhamdulillah, nan za mu dakata sai gobe in Allah ya
Allah kai mu.
Amma ya daga bai matsayin azumin sa.
Na?
Azumi yake yana abun cikin
Yau to a cikin azumi aka ce kuma. Kuma gashi ya fidda mani cikin azumi da hannunsa, laifi bisa laifi. Inda rana ne azumi ya karye, kuma dole a rama ɗaya, kuma dole a yi kafara saboda mani aka fitar kuma da gangan.
Malam, Wanda shi kuma matarsa ne ta fitar masa ba shi fitar da
Na? Yawa, to nan kuma ya ce idan an ce biyadihi, shi ma a wannan wurin ku duba shi Suratul Muminuna din, sai ce to idan matarsa ce ta fitar masa mani ko kuma kuyangarsa, to anan ba komai kaman shi yayi.